Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila babi na 41. Ta dube shi, don Allah ka ce wani abu mana. Kamar ya? Ya tambaye ta. Ka bani wani abu da zai bi toilet. Ya ce, ki rufa mini asiri, salon ki je ki faɗa wa inna ki ce na kuma zubar miki da ciki, babu matsala, ai da ubansa ki haifa min, ni ina son sa. Ko kuma surutun mutane fa, idan kai kana so, mutane fa kika ce? Ina ruwana da su, alama ce ta ni ɗin. Ya ɗaga mata gira, aikin gane, kuma gashi ina son ki, idan sun gani za su yarda mu ɗin masoya ne, wataƙila ma za ki bani mai sunan Momi. Duk maganar da yake yi yana yi mata ne cikin dariya, ganin duk yadda ta tashi hankalinta. Haka ya shiga ban ɗaki, ya fito ya same ta inda ya bar ta. Dariya ya shiga yi mata, ya ce, mai jego mai ciki, tunanin me yake yi haka? A can wajen Anti Maryam ko Aswa tun ɗazu ta farka, sai rigima take yi na neman mama. Inna ta ce, Maryam, ki kai mata yarinyar, wai ina ta shiga ne? Anti Maryam ta ce, tun ɗazu nake kiran layin ta, tana shiga ba ta ɗauka, ko mai gidan yana ciki. Inna ta amshe ta tana faɗa, wani irin shashancin banza ne irin na su Nafisa, a ce ka shiga wajen miji ka bar yarinya yar neman gata da ɗanyen jego. Salamu alaikum ta shigo, tsayawa ta yi ƙiƙam, ta ma rasa me za ta ce. Ku yaran nan kuke sakaci da wannan yar laɓuɓuwar abar ni Hajjo Rashid sai ma ta sa Rashid ya ƙara jan bargo, ta kuwa ƙarasa tana caja irin sama, tashi ka bani waje, gwara ma kai tafi mu huta. Allah inna. Tashi yayi ya fita yana mata dariya. Ta ce, ke yar nan, ki lulluɓa wa kanki asiri, ki bari mahaifarki ta koma mana. Ga ki da yar ƙaramar yarinya, wallahi mutanen yanzu da gangan kuke kwanuka. Gaba ɗaya yara ku bi kun zama marasa kunya, ba haƙuri daga mazajen naku har ku. Wallahi mu a namu na mutanen da, idan kai haihuwar fara sai kai wata 6, wasu kuma 3, babu ruwanka da miji, kuma daga mu har mazajen ba mu damu ba. Asali ma kana gidanku in kin ga miji yana zuwa sai dai dan ya duba lafiyar ka ya tafi. Na turo baki, to ni meye yasa ba a kai ni gida ba, a bar ni a nan don mugunta? Ta yi dariya, ai da momi take magana a je da ke gida wanka, wallahi da ta ɗauke ku da tuni ta koro ku, ko kuma ta ga tsagwarar rashin kunya. Nafisa ta yi dariya, kai inna, mu ne ba mu da kunya? Ta ce, idan an ce ba ku da kunya daga ke har mijin naki bokan Turai, wace irin tabara ce ba ku yi a gabana? Kai ni yar nan Nasara ya bata mana yara, ko kuma dan kun gani ba uwarku bace. Anta Maryam da ta shigo tun lokacin da inna ta fara faɗan ta ce, ai yanzu inna sai addu'a, kai yara ba su da ta ido, da kayi magana su ce soyayya. Inna ta ce, soyayya ko iskanci, don haka ba na son zama gidan yara. Suka nace sai tare da ni. Haihuwa dai gashi kin yi, kina yin 40, ko kwana ɗaya ba zan ƙara ba. Nafisa ta zumburi baki, yarta ta ɗauki yarta ta bata. Inna ta ce, kin ga rashin kunya ko? Bin shi fata yi. Washe gari Habib ya zo suka wuce. Nafisa har kuka ta yi, yana sauka ita ya fara kira. Ta ce, daɗin Aswat, jiya ban yi bacci ba, ina ta tunanin ka. Ko yaya ka iya kwana kai kaɗai? Ya bakunta? Ya ce, ina Aswat ina? Tana bacci, da shafa min kanta, idan na fito daga mitin zan kira ki. Suna fitowa daga mitin ya kira ta, tana zuba masa shagwaba, koyaushe suna manne da waya. Da sallama ta tura ƙofar ta shiga, fitowarsa kenan daga wanka, ya gama goge jikinsa yana saka boxers. Ta karasa ta ajiye tiren tea akan table ɗin dressing mirror, ta ja kujera ta zauna tana bin kirjinsa da kallo. Ta lumshe idanunta tana jin wani abu yana fuskarta zuwa gare sa, ta ƙaraso kusa da shi. Sosai ya zauna har yana jin saukar numfashinsa. Ya ɗauko ɗin tea ɗin ya soma sha kaɗan kaɗan, yana saka hannu ya kamo nata ya matse, yana murzawa a hankali tare da sanya ƙwayar idanun shi cikin nata har ya kammala sha, hannunsu sarƙafe da na juna. Ta cire hannu, tunowa da ta yi daga zance ya dawo yanzu, ta soma tafiya. Sai ji ta yi an fusgo ta sai saman ƙirjinsa ya matse ta tsam, yana shinshina wuyanta, ya kai bakinsa cikin kunnenta. Ina za ki? Ta kasa amsawa sai ma rintsa idanunta da ta yi, tana jin wani irin yararce ko ina a jikinta. Girkin ya min daɗi. Na lamshe ido. Me yake son na baya kyauta saboda kin faranta min? Ya sake matse ta a jikinsa yana kamo lips ɗinta ya soma tsotsa, sannan yana zuba mata ido. Ta ce, ba na son komai, ni dai kai ka so ni, abin da zan fi buƙata kenan daga gare ka. Ya lumshe ido sannan ya buɗe su fes cikin nata, ya yi ƙasa da murya ya ce, kin samu.
Ya kai mata kiss ya burkito ta ƙasan shi kuma yana sama suna sauke ajiyar zuciya. Washe gari a kicin ya same ta tana haɗa breakfast, sanye take cikin wando da riga na 'yan ƙwallo, Real Madrid team ɗin su Khalid kenan. Ya daɗe tsaye a bakin ƙofa yana kare mata kallo, yana jin wani sanyi na ratsa kowane sashe na jikinsa. Ƙaunarta na sake ninkuwa a zuciyarsa. Bai taɓa tunanin za su kuma kasancewa tare irin haka ba. Bai san wani irin so yake mata ba. Ya san dai ƙauna ce sila. Goge duk wani ɗimbin laifi da ta aikata gare shi. A hankali yake ƙarasuwa kusa da ita. Ban san iya tsayuwarsa a wajen ba ko motsin shigowarsa bata ji ba, sai ji ta yi an rungume ta ta baya. Ya turo hannuwan shi ta ƙugunta, ya saƙalo kanshi ta gefen wuyanta yana shinshinar kamshinta. Baby na, kin kyau matuƙa. Ta buɗe baki kenan za ta yi magana, da gudu ta yi hanyar ɗakinta, ta shiga bayi ta rinka kwarara amai. Khalid zai shigo ɗakin da sauri ya ƙaraso bakin ƙofar bayin yana kallon ta, har lokacin amai take yi sosai, gashi babu komai a cikinta. Ya durƙusa gabanta a hankali ya dafa ta yana mata sannu. Buge masa hannu ta yi, ta sa ruwa ta wanke bakinta da fuskarta. Ta yi zaman dirshan a bakin ƙofar tana mayar da haɗiyar zuciya. Na jirgina jikina da bango duk ta rasa inda za ta saka kanta ta ji daɗi. Ya miƙo mata hannu alamar ta zo gare shi. Yana bin ta da wani kallon tausayi, da ƙyar ta iya miƙa masa. Ya kamo mata hannun suka koma ɗaki, ya kwantar da ita yana zaune gefenta yana mata sannu. Sannan ya miƙe ya ƙara ƙarfin fankan ɗakin haɗe da kunna AC, ya dawo ya zuba mata ido. Ko bai tambaye ta ba, bari yayi kama da mutum. Ya zaro wayarsa daga aljihun wando ya kira family doctor ɗinsu. Ba a ɗau lokaci ba ya ji ƙaran bel, ya miƙe ya je ya buɗe haɗe da bata hanya ta shigo. Tana gaida shi ya amsa yana gaba tana biye da shi har ɗaki ya nuna mata makifar da ke kwance tana jin numfashi duk jikinta ya mutu. Fitsarinta ta amsa ta ɗibi jininta ta ce tana zuwa, ta fita ta dawo kusa da shi. Ya zauna ya ɗaga kai shi ya ɗora akan cinyarsa yana shafa gashin kanta haɗe da yi mata sannu. Can ba a jima ba ta sake zuwa ta yi amai, kafin dakta ta dawo ta yi amai ya kai sau 7. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fita hayyacinta. Gwajin farko aka samu tana ɗauke da ciki wata 2. Ina jin bayanin dakta ta soma da "Congratulation, matarka na ɗauke da ciki har tsawon wata 2." Ta miƙe tana zara idanu. Tana jin kanun zance. Na san shi kenan ta faru ta ƙare, shi kuma banda murna babu abin da yake yi. Ya kamo ta babu kunya ya rungume gaban dakta, ita kuma sai dariya take tana taya shi murna. Yana nagode haɗe da ce mata za ta ga saƙon tukwicinta. Ta yi murmushi nagode sannan ta wuce. A kunne yake raɗa mata za ki sake haifa min baby, wannan karan ban san wani irin murna zan yi ba. Wannan ranar zar a gidan yayi wuni, gashi kamshin turarensa ke sa ta amai, ko ruwa ta sha sai ya dawo da shi. Da ƙyar ta tashi saboda lokacin sallar magariba yayi. Da zai tashi ta kamo hannun shi cikin nata, ya dawo ya kawo kunnen shi saitin bakinta ta ce don Allah kar ka dawo da kayan jikinka. Ya kalle ta ya kashe mata idonsa da ya ce an gama, ya ce ko shi yake sa ki amai? Ta lumshe idanunta ta ce turaren jikin ne. Ya yi murmushi, gidan ma zai bari gaba ɗaya. Ya je ya cire kayan ya yi sabon wanka sannan ya sunkuyar da kai ƙasa. Allah sarki, shi yasa yau duk ban ganta ba, Allah ya bata lafiya. Ya ce amin ya miƙe. Ta yin suka miƙe za su bi shi, Hajiya ta ce san ba inda za su same ta. Washe gari Hajiya da kanta ta je gaida Makifat, kallo ɗaya ta mata ta san abin da ke damunta. Addu'ar Allah ya raba lafiya ta yi, sannan ta kira Anta Sa'a ta sanar mata da sauran 'ya'yanta. Anta Sa'a ta zo ta duba ta, haka masu Maryam da Khadija sun zo, ba laifi sun canza ba kamar da ba, Sadiq ma ba a bar shi a baya ba. Ko da aka sanar da Hajji har kukan murna ta yi, ta ce washe gari za ta zo. Da ƙyar Daɗi ya shawo kanta ta haƙura zuwa wani lokaci. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.